أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 6 ga watan Dhulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1442, wanda ya daidai da 16 ga watan Julai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021. Ci gaba da tafsirin littafin Allah mai girma. In ba ku manta ba, Muna cikin aya ta ƙarshe ta Suratul Ahqaf, wadda bayani ya gabata wannan surar makiyya ce, tana magana game da aƙida ta musulunci da kuma ƙarawa da tabbatar da cewa masu wa'azi ana samun su daga cikin mutane kuma ana samun su cikin aljannu. To kamar yadda nace muna cikin aya ƙarshe ko ta zama muna alaƙaƙai, Allah ka sa yau mu ƙare ta. Tabaraka wa ta'ala ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار.
Na'am.
بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
To tabaraka wa ta'ala yake umarnin annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ka yi haƙuri kamar yadda masu ƙarfin niyya daga cikin manzanni suka yi haƙuri. Ma'ana irin ƙalubalen da annan kana fuskanta ga kafiran Makka, ya haƙuri. Kamar Allah na ce mai ba gare ka faru ba, duk manzannin da sun ka gabace ka sun yi fama da irin wannan ƙalubale, sun ka yi hankuri har taimakon Allah ya zo musu. Don haka kai ma ci gaba da hankuri, taimakon Allah na nan tafi. To nan ne mun ka yi kusan wannan shine sati na uku ko? To nice muku hankuri babban al'amari ne. Satin da ya gabata na kawo muku ayoyi inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yin haƙuri. Yace wannan umarnonin kuma na Allah ba ya tsaya ga Annabi kawai ba, har mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mun shigo cikin wannan umarni. Don haka Allah yana nema annabinmu da kuma mu al'ummar manzon Allah da yin haƙuri. Nace muku haƙuri ya kasu kashi uku. Na farko shine haƙuri ga biyar dokokin Allah. Na biyu haƙuri ga barin saba ma Allah. Sannan nau'in hankuri na uku shine hankuri akan jarabawoyin da Allah zai jarabta ka da su saboda riƙon addini. To waɗannan su ne nau'ukan hankuri guda uku. Allah ya taimaka mana. To kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo ayoyi da yawa yana umarnin bayi su yi hankuri, haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama cikin hadisai masu yawa kuma ingantattu ya umarci al'ummarsa da yin hankuri, kuma ya faɗa mana falalar yin hankurin. Kamar misali hadisan Abu Malik al-Ash'ari wanda Imam Muslim ya fitar, hadisi ne mai tsawo. Cikin jumlar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wasabru diya'un, hankuri haske ne. Kaga sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira hankuri da haske. Don haka ina umartar ku da hankuri ya ku bayan Allah, mu riƙe hankuri shine maganin zaman duniya. Hakan ga kuma akwai hadisan Abu Sa'id al-Khudri, shi kuma hadisi ne muttafaqun alaihi, shi ma hadisi ne mai tsawo. Can ƙarshen hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wa ma utiya ahadun ata'an khairan wa awsa'a min as-sabri. Ba a taɓa ba wani bawa kyauta mafi alkhairi kuma mafi yalwa ba kamar a bashi kyauta haƙuri. Duk wanda Allah ya ba haƙuri to Allah ya bashi abin zaman duniya, Allah ya bashi babban jari. Shine ma'anar hadisin. Annabi ya ce wa ma utiya ahadun ata'an, ba a taɓa ba wani mutum guda kyauta ba khairan, kyautar da tafi zama alkhairi, wa ausa'a kuma tafi yalwa min as-sabr, kamar a bashi kyauta hankuri. Don haka sanda duk an ka ce kana da hankuri to Allah ya baka kyauta mai alkhairi kuma mai yalwa. Sanda duk an ka ce wani baya da hankuri to ka samu naƙasu ga rayuwarka. Allah ka ba mu hankuri. Hakan ga kuma akwai hadisin Suhaib ibn Sinan ar-Rumi wanda yake hadisi ne sahihi, Imam Muslim ya fitar da shi. Suhaib ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa ajaban li amril mu'mini inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min In asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lah, wa in asabathu darra'u sabara fa kana khairan lah. Ma'anar wannan hadisi, Suhaibu ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa ajaban li'amril mu'min, akwai ban shawa ga al'amarin mu'mini, akwai abin ƙayatarwa ga al'amarin mu'mini. Inna amrahu kullahu lahu khairun, al'amarin mu'mini dukkan su alkhairi ne gare shi. Da alkhairi da sharri duk wanda ya samu mumini ƙarshen al'amarin zai zama mishi alkhairi. Shine ma'anar inna amrahu kullahu lahu khairun. Al'amarin mumini da na ƙware da wanda ba na ƙware ba dukkan su alkhairi ne gare shi. To yaya za a yi al'amari da na ƙware da wanda ba na ƙware ba da zan alkhairi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da bayani. Yace in asabatu sarra'u, in wani abin farin ciki ya sami mumini, shakara, sai ya gode ma Allah. Godiyar Allah ba ibada bace? Tabaraka wa ta'ala ya ce la in shakartum la azidannakum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم.
Na'am.
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idh ta'adhana rabbukum, ku tuna lokacin da Ubangijinku yayi sanarwa cewa mi la in shakartum, cewa lalle in kun gode akan ni'imar da ni muku, la azidannakum, wallahi haƙiƙa zan ƙara muku. Wala in kafartum, in kuma kun butulce, inna azabi la shadidun, lalle azaba ta mai tsanani ce. Allah ya tsare mu daga wa Allah butulci. Allah ya tsare mu daga azabar Allah. Kaga Allah yayi alƙawarin sadda duk yawa bawa ni'ima, bawa ya gode ma ni'imar, to Allah zai ƙara mishi. Yaya ake gode ma ni'imar Allah? Bayan ka faɗi da baki alhamdulillah na gode ma Allah, wannan godiya ta baki kenan. To kuma a ga alhamdulillah nan ga gaɓuɓuwanka. Ibadodin da haka kafin Allah shi ma ni'imar sai ka ƙara. To ƙara ibada bisa ayyukan ɗa'a da hake yi kafin ni'imar, shi alama ka gode ma ni'imar Allah. Hakan ga wasu abubuwa na saɓon Allah da hake yi kafin Allah ya ma ni'imar sai a ga ka daina. To barin saɓa ma Allah kuma alama ce cewa ka gode ma ni'imar nan da Allah ya ma. Amma ba Allah na yi ma ni'ima kuma ka yi amfani da ni'imar wurin saɓa ma Allah ba, wannan ya nuna ka yi butulci. To ka jire azabar Allah. Allah ya tsare mu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in asabatu darra, shi mumini al'amarinsa in wani abin farin ciki ya same shi, shakara, sai ya gode ma Allah, fa kana khairan lahu, sai abin ya zama alkhairi gare shi, don sai Allah ya karo mishi. Wa in asabatu darra, in wata cuta ta same shi, abin da ba mai kyau ba ya same shi, sabara, sai shi ya hankuri. Nan ne mahallin shahidin mako kenan. Sadda duk wata musiba ta samu, mi Allah ya yi umarni? A yi hankuri. To sadda duk wata cuta ta same shi, sabara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sai shi hankuri shi mumini, fa kana khairan la, sai abin ya zan alkhairi gare shi. Don me? Saboda Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Daga cikin fa'idojin hankuri Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum, kawai ana cika ma masu hankuri sakamakon su bi gairi hisabin, ba tare da lissafawa ba. Mana in Allah ya tashi ba masu hankuri lada ba a kidan yawa, ɗebowa ɗaya za a yi a zuba musu. Kaga wannan yana nuna falalar hankuri. To shine Annabi ya ce wa in asabatu darra'u sabara fa kana khairan la. In wata cuta ta same shi sai shi hankuri, hankuri ibada ne ya ku musulmi. To sai abin ya zama alkhairi gare. Sai Annabi ya ce in banda mumini duniya ba wanda hali ne da na kware da mugu ka zama alkhairi sai mumini. Allah mun gode maka. Duk abin da Allah ya jarabce mu da shi, in na ni'ima ne in na musiba ne, Annabi ya ce alkhairi ne gare mu. In ni'ima ce sai mu gode, sai Allah ya ƙaro mana ya zama alkhairi. In musiba ce kuma sai mu yi hankuri, hankuri ibada ne, sai Allah ya ba mu lada hankuri. Ina fatar kun fahimta. Hakan ga akwai hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda yake hadisi ne muttafaqun alaihi. Shi ma dan Mas'ud yana nuna irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musiba ta samu yayi hankuri. Dan Mas'ud ya ce ka anni anzuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya haki nabiyya min al-anbiya'i darabahu qaumuhu fa adamahu wa huwa yamsahu dama an wajhihi wa yaqulu Allahumma ghafir liqaumi fa innahum la ya'lamuna. Dan Mas'udu, yadda Allah tabbata gare shi, ya ce kamar ina ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana koyi ne da wani annabi daga cikin annabawa. Wani abu ya samu manzon Allah lokacin da manzon Allah ya tafi Ɗa'ifa kiran mutanen Ɗa'ifa ga addini, sannan ba su musulunta ba. Makka ta yi zafi. To dama tun zamanin jahiliya babu shiri tsakanin mutanen Makka da mutanen Ɗa'ifa. Sai ya yi tunanin tun da mutanen Makka sun ƙi karɓar da awarsa, kila ko don rashin shirin su da mutanen Makka, to kila mutanen Ɗa'ifa su karɓa. Sai ya ja wasu da cikin sahabbansa su raka shi ya ta Ɗa'ifa ya kira su ga addini. Da ya zo Ɗa'ifa sai ya samu manyan mutanen garin, manyan garin, sai ya bi su gida-gida yana kiran su ga addini. Sun ka ce to jira mu, sun ka ce sun ka yi mitin, me ya kamata a yi mai? An ka ce ba abin da ya kamata a yi mai illa a haɗa shi da area boys. To haka sun ka haɗa shi da area boys, ko an ka biyo shi da kuwa da duwatsu, har an kawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rauni har bayan garin, har bayan garin. To ƙarshe bayan area boys ɗin da an ka turo sun koma, su sahabban da sun karaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna wanke mai jini. Wani ya ce yaya mutanen da sun ka zubar da jinin annabinsu don yana kiran su ga gaskiya, ya za a yi su samu rabo? Annabi yi musu addu'a Allah ya halakar da su. Sai ko annabi ya yi addu'a, amma ba irin wanda shi wancan ya nema ba. Sai annabi ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Ya Allah ka shiryar da mutane, ba su sani ba ne, ba su san ni annabi ba, su alheri ne zo musu da shi ba. Kaga inda kai ne wace irin addu'a za ka yi musu? Allah ya halaka su, Allah shi yi musu kaza, Allah kar su kai mangariba, Allah. To kun ji irin addu'ar da annabi ya yi. Don haka in musiba ta same ka saboda da'awa, hankuri ya kamata ka yi. Eh? Wasbir wa ma sabruka illa billah, ba mun karanto ta ba? To ya ce wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkuruna inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinuna. Duk suna cikin jerin gwano ayoyin da mun kai satin da ya gabata. Don haka bai kamata ba, hankuri ake yi ga matsalar addini. Ina fatar kun fahimta. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallama duwatsu an ka jefe shi da shi, ya zo ya musu wa'azi, ya kira su ga gaskiya, an ka jefe da duwatsu. Maimakon ya yi addu'a Allah ya halakar da su, sai ce Allah ya shiryar da su, ba san ni annabi ba ne. To shine wannan abu da manzon Allah ya yi sai ya ƙayatar da ɗan Mas'ud. Sai ɗan Mas'ud ya ce ina ganin annabi sallallahu alaihi wasallama wannan abu da ya yi, wannan hankurin da ya yi, yana koyi ne da wani annabi da cikin annabawa, tsira da amincin Allah tabbata gare su. Shi wancan annabi ɗan Mas'ud ya ce manzon Allah ke koyi da shi, mutane ne sun buge shi, sun zuban mai da jini ko? To sai ya zo yana shafar jini yana cewa Allah ka shiryar da mutane na, ba san ni annabi ba ne. To ina ganin wancan annabin ne annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma da irin ta same shi yayi koyi da wancan annabi. To mu ma in irin ta same mu, mu ko da ya kamata mu yi koyi? Mu ko mu yi koyi da namu annabi. Don haka duk abin da ya same ka saboda addini, ka nemi ladarka wurin Allah. Ina fatar kun fahimta. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu. Kaga waɗannan hadisan dai duka suna nuna hankurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan ga akwai hadisin Mu'adh dan Anas. Ko? Hadisin Mu'adh dan Anas wanda yake wannan hadisin da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah sun fitar da shi, da Imam al-Baihaqi cikin littafinsa Shu'abul Iman. Mu'az dan Anas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce man kazama gaizan wa huwa qadirun ala an yunfidahu da'ahu Allah ta'ala ala ru'usil khalaiq yawm al-qiyama hatta yukhayyirahu min al-huril in ma sha'a. Ma'anar wannan hadisin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kazama gaizan, duk wanda ya kame fushi. Me kishiyar fushi? Hankuri. Madalla. Kame fushi kayi mi kenan? Kayi hankuri. Duk wanda musiba ta sama yayi hankuri, ya kame fushi, bai yi fushi ya ta yi abka ba, ya ce sai na rama, ko yayi kaza, ko yayi abin da ba da ya saba ma Allah. Annabi ya ce man kazama gaizan, duk wanda ya kame fushi, wa huwa qadirun ala an yunfidahu, alhali kuma yana da ikon zartara, yana da ikon ramawat, amma ya kiramawa saboda Allah. Kenan don me ya kiramawa? Don Allah kawai, ba wai don ya kasa, don bai da wanda ya kai ba. Wa huwa qadirun ala an yunfidahu, alhali yana da ikon zartar da fushin.
Amma sai ya kame fushinsa, yayi hankuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ahullahu, Allah Tabaraka wa ta'ala zai kira shi ala ru'usil khalaiq, gaban jama'a duk za a tara mutanen duniya na farko da na ƙarshe ranar kiyama wurin hisabi. To sai Allah ya kira shi gaba gare su yawmal qiyamati, ranar kiyama, hatta yukhayyirahu, har sai Allah ya bashi zabi min al-huril ini, daga ƴan matan huril ini ma sha duk abin da yake so. A ce guda nawa kake so? Ya ce guda 2000. Sai a ce to a bashi guda 2000. Saboda me? Saboda hankurin da yana da ikon ya rama, amma ya kira ma yayi hankuri. Kaga waɗannan duka suna cikin hadisai jama'a waɗanda annabi yake kwaɗaitar da mu da yin hankuri. To mu bari haka nan, kada ayar ga ta kai mu kai wankin hula ya kai mu dare. Aya sati uku mun kasa hita cikin ta. Eh? To Allah ya shiryar da mu. Don haka jama'a mun dai ji matsayin hankuri ko? Kun ji ayoyin Qur'ani da ba ma mu ba har mai gidanmu an umarta da yin hankuri. Sannan kuma kun ji hadisai ingantattu kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da yin hankuri. To amma fa wannan kuma ba lasin ne an ka ba maƙiya cewa duk wanda ya kwasu shara tunda an san kai mai haƙuri ne ya zo ya zuba maka ƙyale shi ba. Na faɗa muku hankuri ai ko? Hankuri ga biyar dokokin Allah ko rayuwarka ba ta so. Hankuri ga barin saba ma Allah ko da rayuwarka na son ka saba, ka jawo ta gir ka hana mata saba ma Allah. Sannan hankuri ga musibobin da za su samun ka. Amma ba a ce kuma hakoma kamar juji duk wanda ya kwaso share ya zuba ma ba. Ina fatar kun fahimta. Wanda yayi ma abu cikin rashin sani ko akan kuskure, to waɗannan sai ka yi hankuri sai ka ƙyale su ka ba su don Allah. Amma yan da gangan gurbu wanda ijiya na ganin ijiya yayi ma da gangan, to wannan sai ka ɗauki abin ga izini na ɓangare guda, izinin da an kai mana murama, in kai rama ba ka yi laifi ba. Allah ya shirye shi mu ya ba mu hankuri. To madalla, to bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wasallama da yin hankuri, sai ya ce wala tasta'jil lahum ya rasulullahi, kada kai gaugawa gare su. Gaugawar mi? Sai an ka shafi maf'ulin istijali, ai wala tasta'jil lahumul azaba, kada ka nemi gaugawar sauka azaba gare kakka yi addu'a ka ce Allah ya halakar da su, Allah ya izo musu, bal Allah ka kawo musu kaza. A'a, ai ko duk inda mutum ya tai ba inda zai tsere ma Allah. Ina fatar kun fahimta. Sai an ka umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama kakka nemi gaugawar saukar azaba a kansu. Ba sai ka yi musu addu'a ba. In dai sun ka ci gaba da haka ba su yi imani ba, sun ka ci gaba da haka, ko ka yi musu addu'a ko kakka yi, azaba kan tana nan tafi. Kaga wannan kamar yadda Allah yake cewa cikin suratul Muzammil, ya ce wa dharni wal mukaththibina.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wa dharni, ka barni ya kai Rasulullahi, wal mukaththibina, da masu ƙaryata wannan, wa'annan da in ka faɗi su ce ƙarya ce, sun ƙi yadda da da'awar da ka zo da ita, banni da su. Ullin na'amati, ma'abuta ni'ima. Me ke sa suna ƙaryata manzon Allah? Wasu na ganin su ne manyan gari, su ne masu mulki, su ne masu kuɗi, su ne masu kaza, su ne masu manyan 'ya'ya cikin jama'a. Ba shi ke sa ni'ima ita ke sa a ƙaryata gaskiya ai ko? Mafi yawa in kaga talaka ya ƙaryata gaskiya, to wannan rashin rabo ne, rashin rabo. Mafi yawa defenders of the status quo, masu kariyar mulkin su, su mafi yawa su an kai sani ga ƙaryata gaskiya. Kaga ai duk labarin annabawan da Allah ya ba mu cikin Alƙur'ani sai ya ce qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi. Al mala'u, me mala'u? Manyan mutane, manyan gari, su ne mala'u. To mafi yawa me ke sa su mala'u su ke ƙoƙarin ta gaskiya? Saboda gare su mulki yake, su ke kullawa su walwale. To yanzu in Allah ya turo annabi ko manzo ya zo, yanzu kaga jama'a duk yanzu girman su ya faɗi, girma ya komo ga manzon da Allah ya. To su ko saboda gudun wannan faɗuwar girma, a bazo a bar yanzu a bazo a fada gidansu, mutane za su koma gidan manzon Allah, to sai su tashi tsaye ga suka ba ƙarya ce, ba manzon Allah ba ne, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Kaga su suna da abin suke kariya. Me suke karewa? Mulkin su. To kai kwahin gerin maciyaci, kai ko in kai faɗa da gaskiya me kake karewa? Kaga rashin rabo ne kawai. Allah ya shiryar da mu. To shine Allah ya ce wa zarni wal mukaththibina, ka banni da masu ƙaryata wannan, kullun na amata ma'abuta ni'ima, manyan gari, wa mahilhum qalila, ka jinkirta musu lokaci dan kaɗan, za mu kama su.
Kaga cewa ka jinkirta musu, ma'ana kakka ba sai ka yi musu addu'a Allah ya halakar da su ba. Ina fatar kun fahimta, in dai ba su bari ba tabbas za mu kama su. Hakan ga kuma Allah ya ce ƙarshen suratul Tariq ya ce famahilil kafirina
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Allah ya ce ma annabi famahilil kafirina, ya Rasulullah ka jinkirta ma kafirai, amhilhum, ka jinkirta musu da ruwaidan sannu sannu, jinkirta musu ai lokaci ne dan kaɗan, azaba tana nan tafi. Matuƙar ba su bar abin da suke yi na kafirci da saɓon Allah da sauran abubuwan da ba su da zalunci zalunci ba, ba sai ka yi musu addu'a ba, lalle za mu kama su. Kaga cikin waɗannan ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba sai annabi ya nemi gaggawa saukar azaba ga kafirai ba ko? To mu ma sai mu bi wannan ladabtarwar da Allah ya wa annabinsa. Maimakon in ka zo ka yi wa'azi mutane ba su fahimce ka ba, ka yi addu'a Allah ya halakar da su. A'a, ai addu'a irin ta manzon Allah, sai ka ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah ka shirin da mutane na ba su san cewa gaskiya ni zo musu da ita ba. Eh? Kila kafin ka zo ɓanna ta fara zuwa. In ce ai ƴan izala ba su da aiki illa zagin mutane, zagin manya, cin mutuncin manya, ba san girman manya ba. To kaga tun da ɓanna ta fara zuwa, ashe ba kai tsaye mutane za su sauraren ka ba, za su fahimtar ka ba. Sai ka ci gaba da yi. Shi yasa dole mai wa'azi ya zama mai hankuri. Allah bai yi alƙawarin wai da ka faɗi gaskiya a karɓa ba. Ku kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duniya akwai wanda ya ilimin sa, akwai wanda ya iya wa'azi irin sa, madalla, akwai mai imani irin nashi? Babu. Ɗaya rana ya samu mutanen da ya samu, madalla. To ashe bale kai ɗan kabu kabu, ɗan kabu kabu masu wa'azi, ka ce wai dole da ka faɗi sai kowa ya yarda. Kaiwa ci gaba da yi, iwa da manzannin Allah sun kai na ce ka yi ta yi, yau gobe yau gobe yau gobe, mutum guda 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 ana shirya daɗa haka canye garin duka. Ina fatar kun fahimta. Don haka kamar yadda tura ka cewa no hurry in life, ba a gaugawa. To ba ga rayuwa ɗaya ba, har ga addini babu gaugawa. Don haka in ka zo kai dai yi gwargwadon abin da Allah ya azama. Abin ga lasta alaihim bi musaitir.
لست عليهم بمسيطر.
Kai baka zan mai tilastawa ba gare su. Wani wuri Allah ya ce ma annabi innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
To annabi wane Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma haka, ya ce innaka la tahdi man ahbabta, kai annabi baka ishirin da wanda kake so. Yaushe an ka saukar mai da wannan ayar, me sababi ya saukarwa da ita? An ka ce lokacin da amminsa Abu Talib ya kamu da rashin lafiya ta ajali, yayi nisa, Sayyidina Ali da sauran ƴan uwa suke jinyar Abu Talib, dama mahaifin Ali ne ko? To da Ali ya ga dattijon yayi nisa, sai ya ce aje a faɗa min manzon Allah fa yayi nisa. Da an ka faɗa mai sai ya taso, da ya zo ya ga halin da Abu Talib yake ciki, sai ya ce ya ammi qul la ilaha illallah kalimatan ahajju laka biha indallah. Ya baba, faɗi la ilaha illallah kalma guda wanda zan yi hujja da ita gobe gaban Allah gare ka. To sai an kai rashin sa'a, ga gumagumai sun taho, Abu Jahali da wani nan sun taho. Sai sun ka ce to faɗi ka mutu ka bar abin faɗi. A ce don kaga mutuwa ka ji tsoro ka shiga addinin yara. To ƙarshe dai haka annabi yayyaye Abu Talib ya faɗi la ilaha illallah ya bai hujja da ita, Allah bai bashi ikon faɗi ba, haka rayuwa ce ta ƙare. Ina fatar kun fahimta. Annabi ya ce yana bakin ciki, to sai Allah ya saukar mai da wannan ba ai ba kai ka shirin da wanda kake so ba, walakin Allah ya diman ya sha, Allah shi yake shirin da wanda yake so. Allah ka shirin da mu. Ashe kaga kenan ba mamaki kaga babban malami ɗana ya zai area boy, ɗana ya zan ɗan iska, ba mamaki. Yanzu inda malami ke shiryarwa akwai wanda yake so da shirya kamar ɗan nan, tunda kun haka ya zama lalatacce. Ashe shirya ba ga hannun mallan take ba. Kuma alhamdulillah ba mallamai ɗai an ka samu lalatattu gidajensu ba, har annabawa. Ga annabi Muhammadu nan sallallahu alaihi wasallam ya kasa shiryar da amminsa Abu Talib. Hakan ga Annabi Ibrahim, Allah ya ba mu labari mahaifinsa har ya mutu kafiri ya mutu, Azar.
Wa idh qala Ibrahim li abihi Azara.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة؟
Na'am.
إني أراك وقومك في ضلال مبين.
To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa idh qala Ibrahim li abihi Azar, ka tuna musu lokacin da Annabi Ibrahim yake ce ma mahaifinsa Azara. Azara sunansa na yanka kenan. Yana da jammo da ana kiransa Tarahu. Ina fatar kun fahimta. Duk dai shine. Kakkace Tarahu shine mahaifin Annabi Ibrahima, Azar amminsa ne, ba gaskiya ba ne. Abun Allah ya ce wa idh qala Ibrahim la abihi. Ba dalilin da zai sa a yi tawili daga haƙiƙani a koma majazi sai da dalili. Ba wani dalilin zai sa a yi tawili na. Don haka Azar shine Tarahu, shine mahaifi na Annabi Ibrahim alaihi salam. Idh qala Ibrahim li abihi Azar atattakhidhu asnaman alaha. Annabi Ibrahim ya zo yana mai wa'azi, yana ban wa'azi. Yanzu zaka riki gumaka matsayin alloli? Inni araka wa qaumaka fi dalalin mu, ya ce ina ganin ka da kai da mutanen garin kuna cikin bata bayyananniya. To ƙarshe dai haka Annabi Ibrahim ya ce mai wa'azi dai. Ƙarshe har abin da ya faru ya faru, Allah ya ba mu labari cikin suratu Maryam ko? Yace a ragiban anta an alihati ya Ibrahim.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
To kaga wannan aya ita nuna mana mahaifin Annabi Ibrahim bai karɓi wa'azin da an kai mai ba. Ka gani Annabi Ibrahim ya kasa shiryar da mahaifinsa. Kun fahimta? Haka Annabi Nuhu, Allah ya ba mu labarin abin da ya guda tsakaninsa da cikin suratu Hud. Eh? Dan Annabi Nuhu shi ma ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirina.
قال يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء.
Na'am.
قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم.
Na'am.
وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Ka gani Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yana cikin ulul azmi na rusul, amma ga ɗa kafiri Allah ya bashi. Ya kasa shiryar da ɗansa saboda me? Saboda shirya ba ga hannunsa take ba. Inda ga hannunsa take ba wanda Annabi Nuhu ke so da shirya kamar ɗan nan. Haka Annabi Ludu alaihi salam shi ma matarsa kafira ce. Eh? Da yaya Allah ka ce cikin suratul Tahrim?
وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
Na'am.
كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما.
Na'am.
فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا.
Na'am.
وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
To ka gani matan annabawa ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke ba da labari cikin wannan aya ta suratul Tahrim. Matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lutu. Kaga shi Annabi Nuhu ba ɗaya ba kenan, da hadda matarsa kafira ce. Gashi manzon Allah. Haka Annabi Lutu matarsa kafira ce. Gashi manzon Allah. Sun kasa shiryar da su. Don haka kakka ga ɗanɗan wani babban malami limami ya lalace ka ce a wai ɗanɗan inda shirya ga hannun take da yaron nan zai fara ba. Shirya ga hannun Allah take. Mu roƙi Allah, Allah ka shiryar da mu ya shiryar da muna. Eh? Hakan ga kada ka ga mutum salihi amma da barkatattan mata. Ana samun haka nan ko ba a samu? Mutumin kirki, malami mai wa'azi, ahli sunna, amma mata ta kan gata nan. Ta nan ga wadda take. Jarabawa ce da yawa ake samun irin wannan. Allah shi ya san hikimar irin wannan haɗi. Kaga mutumin kirki an haɗa shi da barkatacciyar mata, ko kaga mace saliha an haɗa ta da barkataccen miji, kuma sai kaga ta yi ta hankuri. Ina fatar kun fahimta. To shine Allah ya ce wala tasta'jil. Wani wuri cikin suratu Maryam Allah ya ce fala ta'jal alaihim inna ma na'uddu lahum
عليهم إنما نعد لهم عدا.
Allah ya ce fala ta'jal alaihim, ya manzon Allah, kada ka yi musu gaugawa, ma'ana kada ka nemi gaugawar saukar azaba a kansu. Inna ma na'uddu lahum, kawai muna kidanye musu ajalin su ne, adda kidanyewa. Kenan in dai sun ci gaba da kafirci da saba ma da'awar da ka zo da ita, ai ba sai ka yi addu'a ba, ko kulba daɗe kulba jama'a azaba na nan tafi. Don haka ba buƙatar sai ka yi musu addu'a. Allah ka shiryar da mu. Shine ma'anar wala tasta'jil lahum, kada ka nemi gaugawar saukar azaba gare su ya Rasulullah. Sai Allah ya ce ka annahum, kamar su dai kafirai, yawma yarawna ma yu'aduna, yinin da suke ganin abin da ake yi musu alƙawari. Wane yini kenan? Yinin alƙiyama. Kafirai in sun zo alƙiyama to za su ga lam yalbathu, ba su zauna duniya ba illa sa'atan min naharin, face gwargwadon sa'a guda ta yini. Duk daɗewar da sun kai duniya, in sun ka zo alƙiyama sun ka ga wuta, an ka kware wuta, an ka kusanto ta gare su, sun ka ga bala'in da a cikinta, to zaman da sun kai duniya da cikin kabari zai koma musu kamar ba su zauna duniya ba illa sa'a guda ta yini. Ko yini guda kenan ba su yi ba, sa'a guda. Saboda me? Saboda kaga in shekara miliyan mutum yayi duniya, shekarun lahira nawa ne? Ba su da iyaka. Don haka in shekara miliyan ka yi duniya, in an ka yi comparing da shekarun.